Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Kabiru, kai maza ka kwashe kayan nan dan Alhaji zo sai i faɗa.
Alhaji kuma ai sai anya wasu daga ciki ma sun dan fara lalacewa.
Kai ne ba ka ina ruwanka, kayansa ne yadda yake ci a yawa.
Kai, kai, haba sarki, haba sarki, me haka, me zan gani? Wannan wani irin abu ne?
Me ya faru?
Baka ma san me ya faru ba. Na ce maka a nemo mutane su kwashe min kaya, sai a je a ɗauko min wannan abun?
Aikinsa ne, ɗan dako ne fa.
Haba sarki, kar ka sa saka ka a cikin mutanen da suke yi min zagon ƙasa. Duk kasuwan nan mutanen da suke ɗiba kaya a rasa wanda zai taɓa kayana sai wannan.
Alhaji, ka duba mutumin nan yana buƙatar taimako, dan an bashi yayi wannan ai ba matsala ba ne.
Taimako? Taimako wanda muke yi ya isa. Muna wa 'yan uwa da abokan arziki da mutanen kirki, amma kayana ne kar ka sake idan kana son mu zauna da kai, idan kana son mu zauna inuwa ɗaya da kai, kar ka ƙara sa wannan mutum ya taɓa min kayana.
Kaga sarki, ai kayan shi ne. Ka rabu da shi mu maida mar kayansa. In Allah ya daka rana ta faɗi, Allah ba zai hana wanda zai bani abin da zan ci.
Rayuwa Allah ba na mutum ɗaya ba ne. Ko?
Mayar mar.
Yawwa.
Mayar masa.
Ina ruwana, ni na saka shi? Ai halin mutum jarinsa.
Mayar masa da kayan, mayar.
A nemo wani ya kwasa kuma sarki. Zan gaya maka wani kashedi na farko na ƙarshe, kar a ƙara. Sannan waɗannan a ƙirga su guda nawa ya taɓa?
12.
A ware su. Ba na son su taɓa min sauran kaya. Baƙar kadara ya zo ya saka min hannu a cikin kaya. Kar a zaba a shafa min abin da ba zan iya ɗauka ba. A zubar da su, a ware su.
Ba suna kai su gida ba su.
Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Kin dawo? Ya makaranta?
Umma, kuka fa kike yi.
A'a, ba kuka nake yi ba. Me da yasa ni kuka ga ki a kusa da ni?
To ni Umma ina ta yi miki tambaya amma baki bani amsa ba. Kin manta ke da na zo shigowa gidan nan na ga kina kuka, kuma kin manta ke kika ce wanda yake ƙarya ba zai shiga aljanna ba.
Umaira, kamar dai kullum ba abin da muka girka a gidan nan, kuma har yanzu babanki bai dawo ba.
Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Ma ki daina damun kanki. Duk abin da ya faru a bisa ƙaddarar Ubangiji ne, ki daina damun kanki.
Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Ya na ganku haka cirko cirko?
Wallahi ni ma haka na dawo na ganta tana kuka, na tambaye ta ta min shiru, amma kai ka tambaye ta ko za ta gaya min.
Zuhura, yaya me yake faruwa na ganku haka? Ko har yanzu ba ku ci abincin ba ne?
Kamar da yadda ka sani tun da ka fita ba abin da muka ci a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yanda za a yi kuɗin jira ni da Allah na zo.
Ina za ka je?
Umar.
Idan ka fita ka samu halak, ka kawo mana. Idan baka samu halak ba, ko da ƙwaya zira ne kar ka mana haram.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin nemo halakan kan muku.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Alaikum salam.
An Musa. Ya gajiya.
Ai alhamdulillah.
Ya kasuwa.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ya aka yi ne kwana biyu?
Wallahi kwana biyu na gaya masu hankali. Yanzu haka ma wallahi wata alfarma na zo nema wajen ka.
To na ɗauka ma 500 ita kawo mun, wace damuwa ce kuma ka zo min da ita?
Ba maganar 500 ba ce. Wallahi gidana ne ba abinci. Kuma ka tashi babu abin da za mu ci. Kuma na je kasuwa na buga na kaɗa, wallahi na rasa me zan samo mana mu ci ne da iyalina. Shine na zo don Allah ko gwangwanin gari biyu ne ka taimaka min in je in kai wa yara su ɗan ci.
Maganar gaskiya ba zan ɓoye ma ba, kai akwai matsala. Domin harkar kasuwancin nan ba kamar da ba ne. Kai gashi ba aiki kake ba, ila wakala kake. Gaskiya ba zan iya ba. Bashi in ta wasu 500 a tsakanina da kai, to sai ka biya sannan na baka wani.
Dan Allah Musa ka rufa min asiri. Na san akwai 500 ɗinka a kaina. Ko don albarkacin ƴar yarinya da take gidan nan, da Allah ka taimaka min.
Kaga kar ka haɗa da Allah ka cuce ni. Shikenan a zo a ɗakunci uwa kwance. Gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Kai ne nan baka shigo ciki ba kuma ka tsaya.
Wato akwai matsala ne abokina. Wallahi gidana ne tun safe babu abin da muka ci daga ni har iyalin. Kuma na je kasuwa na buga na buga, wallahi ban samu mana abin da za mu ci ba. Shine in ce bari in zo in sanar da kai.
Na sha gaya maka cewa duk lokacin da wani abu ya tunkaro ka makamancin irin wannan kar ka sanar da ni. Yanzu Kabiru, banda matarka mutum ya kirki ce, wallahi da tuni kun samu matsala.
Wato abokina na san haka, amma nauyi ne bana so in riƙa dora ma. A ce duk sanda matsalar gidana ta taso kuma sai in zo in sauke ta akan ka.
Na wuce matsayin aboki a gurinka, kallon ka nake a matsayin amini, wani nauyi.
Babu komai, ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Ba matsala, wannan ba zai gagara ba. Bari na shiga jiki na ɗan canza na fito sai mu je mu sanya za a yi.
Don uwarka kokowa kake da su. To ni tsama na.
Mada, dan Allah kaka kunna, dan Allah, dan Allah, kaka kunna, kar ka kunna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Allah mada, mada, dan Allah kar ka kunna, mada, dan Allah kaka kunna, mada, mada, dan Allah kaka kunna, kai haƙuri, kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, mada.
Ki haƙuri.
Na ya Allah ya ciki.
Ki haƙuri mana, ki haƙuri. Ki haƙuri mana. Ki haƙuri, ki haƙuri mana. Ki haƙuri mana. Sannu. Sannu, ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Lafiya? Me ya same ta? Ciki. Ko asibiti za mu je?
Karewar karar sigari daidai yake da karewar rayuwarka. Idan kana da wasiyar da za ka bayar, ka bayar tun kafin Mada ya zartar da hukuncin da zai zartar a kanka.
Kai haƙuri mada, aka sai aka samu, ban san kai aka shirya maka da zarewa.
Ba a cin amana cikin rashin sani. Kowa kaga ya ci amana, to ɗabi'arsa ce ta gaskiya. Ni kuma ba na yafe mace amana. Ƙoƙari nake in tura shi can inda ba a cin amana. Baka san Mada ba ko? Har za a haɗa baki da kai a ci amanar Mada? Ka san Mada? Ka san Mada?
Baka san Mada ba?
Yanzu dai ba jin komai ko?
Mama, ki taho mu ci abincin.
A'a, ki ci wannan naki ne ke kaɗai, kin gana wana har da na Abba ma.
Abba, kai ma ka taho mu ci.
A'a mama na. Kin ga ke daga makaranta kike ko? Kuma a makaranta kin ga ana jin yunwa ko ba gaba? Ki fara cin naki ki koshi, mu ma sai mu ci daga bakin ji. Ga ruwa ki sha mama na. Madalla.
Haba Kabir, ka duba halin da yarinyar nan take ciki. Yanzu inda a ce ban yi sauri na zo ba, da me kake tunanin zai faru? Wai ina za mu kai rayuwa ne?
Abokina, kamar yadda na maka alƙawari, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Kawai dai ina tabbatar maka da cewa Allah ya sa ka samu matar kirki. Dan inda ba ita bace da tuni an samu matsala. Ke kuma abin da nake so na gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri. Shi aure ibada ne, za kuma ki tadda ladan a gaba.
Mun gode sosai Yasir. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba abin da za ki gode min ba ne, wani abu ne wanda ya zama wajibi a kaina. Sannan ina so duk lokacin da wata matsala ta samu, ki ƙoƙarin sanar da ni.
Wato ni an cire ni daga ciki kenan ko?
Wa yake ta kai? A'a, kaga malam, kai wa yake ta kai, ni zan tafi.
To. Mu je raka ka.
Ka raka ni ina? Haba malam, sai ka ce ba ɗan garin ba ne ni zuwa ne. Kai dai ka zauna ka ci abinci.
To abokina, godiya nake.
Ba komai.
Allah saka da alkhairi, nagode. Saka da alkhairi, nagode.
Gaskiya abokinka na yana da kirki sosai.
Ai in dai Yasir ne kaɗan ma kika gani. Shi ba shi da wata buƙata kamar in ina da matsala in je in kamar ita. Inda a ce zan biya ta shi gaba ɗaya matsalolinmu na gidan nan shi zan tattare in kawo. Sai ka ce shi ɗin wani mai kuɗi ne.
Kawai dai ƙarfin hali ne. Allah dai ƙara mara arziki.
Eh, haka ne, gaskiyar magana kan Yasir mutumin girki ne. Ina ga fa ya kamata mu ma mu kwashi girkin nan ko?
Ai dama yunwa nake.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Shi ne kawai za ki zo ki wuce ko duba ni ba za ki ba. Za ki tafiyanki bayan kin san dole sai na jira ki a can masoyiya.
Ai idan kurciya na saka, kwai za ta yi.
Allah malama, to ai ni ba na gane irin wannan maganganun naki, duk da dai ina tsintan kaɗan kaɗan, amma ɗan fassarar me kike nufi mana?
To ai soyayya ba ta yiwuwa da mutum ɗaya. Haka kuma ganga ɗaya ba ta amo. Yadda soyayyar ka da tawa ita ta haɗu ta ba da soyayyar mu kuma har muka zama masoya.
Allah sai ni mada na Malika.
Ka gani ko kaga abin da yake haɗan da kai, to me kuma na ihu?
To me na yi? Farin ciki ne fa. Wani ma idan ya same shi kuka yake yi. Kin san Allah Malika, ke ta daban ce a duniya. Duk wanda ya same ki ko durin uwa. Wallahi ya gama dace. Shi yasa kika ga nake mugun nacewa a kanki. Domin na san kin haɗu Malika ta, Malika ta.
To na ji kana so na. Amma idan kana so na dole sai ka daina yin dukkan waɗannan abubuwan da kake. Gidanmu ba za su yarda su baka aure na irin wannan yanayin da kake ciki ba madan. Gaba ɗaya gidanmu ba sa son alaƙa ta da kai.
To ni na ruwana. Ba dai kina so na ba, ni ma ina son ki. To me sauran Malika?
Aurenmu ne ya rage madan. Menene ribar soyayya babu aure? Babu ita, ban ga amfaninta ba.
Kin san Allah Malika, ina mugun son ki a cikin zuciyata. Duk wanda ya ce ya shiga tsakanin soyayyarmu da ke ko, na rantse da Allah ko in ba zan kashe shi ba. Ke kin sani.
Ke Malika, me yake yi a nan gurin? Baki san cewa doka ne tsayawa da uniform bayan an tashi daga makaranta ba?
Na sani ya sai ka yi haƙuri don Allah.
To raini ne ya sa hakan?
Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ma da ka yi haƙuri ka bar shi. Malamina ne da yake bani ilimin zamantakewar rayuwar da zan yi da kai. Don Allah ka taɓa shi ko don darajar soyayyar mu.
To shi bai san darajar mutane ba ne? Kai, mutum fa da daraja, ka gane ko? Wai me ma aka ce ne? Ba an ce amfanin ilimi aiki da shi ba? Kenan kai ba za ka yi amfani da naka ba? Shi bai san darajar mutane ba ne ba? Me ma aka ce ne? Ba cewa aka yi amfanin ilimi aiki da shi ba? Kenan kai ba za ka yi amfani da naka ba?
Madam, zan tafi, amma ka sani duk abin da ya samu malamina, idan na tafi na tafi kenan, ko da haka zai zama sanadiyar rayuwata.
To ware mana dan uwarka, ware daga nan.
Na yi mamaki. Kuka bari wannan lalataccen yaron ya shiga zuciyar ƙanwarku.
To ainihin ita ce ma take matuƙar bani mamaki. Saboda na rasa ya aka yi take son shi.
To gaskiya sai kun yi da gaske, saboda mutum ne mai hatsari, ni kaina ya kusa ya hallaka ni.
Eh?
Kwarai kuwa.
Halaka ka fa kace?
Wannan ba wai ba ne, saboda da ba dan Malika ba, da tuni wani labarin ake ba wannan ba.
Umma! Umma! Umma!
Ha! Lafiya Jafar kake kulla min kira haka?
Umma, ina Malika?
Me ya faru? Ka faɗa min mana me ya faru kake neman ta? To na aike ta kasuwa.
Lafiya lau yaya.
Ya komai?
Alhamdulillah.
Ya aka yi? Kin zo siyan kayan miya ne?
I wallahi.
Ki ce za mu sha miya mai daɗi kenan.
To ai da ke ba ma ni nake girkin ba, Umma ce take yi. Ka san mu ma duk daga gurin ta muke koya.
Tun da muke da ke ban taɓa samun dama irin ta yau ba. Kuma na yi alƙawari duk ranar da na samu dama irin ta yau, to ranar zan cire kunya. Na yi alƙawari. Na daɗe ina son ki.
Gaskiya ka yi haƙuri yaya Yasir, saboda wallahi akwai wanda muka riga muka tsaye da magana da shi.
Shikenan, babu komai. Na ji daɗi da kika fito kika gaya min gaskiya.
To shikenan, na gode.
Ki gaida Umma.
Umma, Malika tana nema ta jawo masifar da zai jefa mu a cikin tsaka mai wuya.
Ka san me kake cewa ku Jafar? Me yadda ta aikata kake faɗan haka? Yau ga ta nan ma ta dawo. Sai ka maimaita abin da ka faɗa yanzu a gabanta.
Mun raba ki da wannan ɗan iskan, ɗan daban, amma kin ƙi ki ji. Ko so kike sai kin zubar mana da mutunci ne?
Wai kai ya ga maka cewa ma ya ganta da shi?
Umma, ya sayyidinsu ne ya gansu. Da ya masa magana ya so ya ci masa mutunci saboda shi ba ɗan gidan mutunci ba ne.
Auta, kar ki jefa kanki a cikin abin da zai dame ki da ke da 'yan uwanki. Ya kamata ki rabu da yaron nan.
Umma, Umma kin san ba na tsallake maganar ki, amma soyayya ta da Mada Umma kaddara ce. Ni na san cewa insha Allah Umma zai daina abin da yake yi.
Kin ji ko? Kin ji ko Umma? To shikenan, ni zan je na same shi. Na ja masa kunne na ƙarshe. Idan ya ƙi kuma zan ɗauki ƙwarin mataki a kan shi.
Yaya don Allah ga Umma ki mishi magana, yaya ka yi haƙuri.